Dabarar ta shekaru 5 dai a faɗa ta Abuja ta ginu ne bayan nasarar haɗa kai na jami'an tsaron tarayyar Najeriya wajen ceto ɗaliban makaranta na jihar Oyo. Wani kwamitin manya na jami'an tsaron ƙasar ɗaiɗai har 11 ne dai shugaba Bola Tinubu ya ɗora wajen aikin da zai nazarin irin barazanar tarayyar Najeriya ke fuskanta cikin batun tsaron da samar da dabarun tunkarar su cikin wata 3. Mama Idris dai yana zama ministan labarai kuma kakaki na gwamnati.
Ka tsare-tsare ne in ka haɗa su gaba ɗaya wanda ke nuna ƙudurin wannan gwamnati na kawo ƙarshen wannan al'amari da ya addabi kowa.
Najeriya za ta karkatar da hankalinta wajen kyautatawa jami'an tsaron da ke wannan yaƙi.
A kware kuwa, an ma riga an karkata, saboda ai idan ka lura da tsarin da aka kawo na ƙara masu albashi da alawus alawus, wannan gunduna gunduna da muke da su na waɗanda suke guda takwas ne kawai a faɗin ƙasar nan, yanzu an ƙara sun zama guda 12. Za a kuma ƙara ɗaukan sojoji, maganan ƙara masu gidaje a yanzu an tayar da guda 600. Ana so a ƙara ma sojoji da kuma jami'an tsaro ƙarfin gwiwa domin su tsaya su yi aiki tukuru don kawo ƙarshen wannan harka na rashin tsaro.
Kuma ta ina Najeriya take shirin ta bi wajen tunkarar annobar da ke kamar da shi mai rai guda tara? Sabon dabarar dai na zuwa ne a lokacin da ƙasar ke koma cikin fage na siyasa. Batun rashin tsaro cikin ƙasar dai na zama na kan gaba cikin batutuwan yaƙin neman zaɓe na shekarar baɗi. Mai gari Bello Kasimu dai na zaman jigon jam'iyyar ADC ta adawa, kuma ya ce sanarwar ta Abuja na kama da siyasa a maimakon tunkarar rashin tsaro.
Wannan shirin neman zaɓe ne, ba a raba ɗaya biyu. Da shi da Akpabio, shugaban majalisar dattawa wanda shi yake dokoki, wa za mu yadda da maganan shi? Akpabio ya ga 'yan Najeriya a gaban duniya ya ce ba za a samu tsaro ba sai ya sake dawowa. Wato za a ci gaba da kashe mu da satan abokanmu da 'yan uwanmu da hana 'yan uwanmu zuwa gona sai bayan zaɓe. Don haka yanzu don lokacin zaɓe ya karato, duk maganan da suka faɗa wannan magana ne suka faɗa na siyasa, ba don talaka ba, ba don ɗan Najeriya ba.
Siyasa da tsaro ko kuma ƙoƙari neman mafita. Triliyan ɗaya har 12 ne dai shugaba Bola Tinubu ya kashe a shekaru guda 3 na mulkin nasa a ƙoƙari na toshe rikicin rashin tsaro a tarayyar Najeriya. To sai dai kuma daga dukkanin alamu kuma a tunanin Dr. Kabiru Adamu akwai alamu na rashin na gamsuwa bisa rawa ta jami'an tsaron tarayyar Najeriya a ƙarƙashin mulkinsa.
Kusan hannunka mai sanda ne ya yi ga dukkan wanda suke ciki da cewa zai gyara, kuma ƙarshen ta ma zai tankaɗe da rairaya a cikin ɓangaren tsaron. In ka duba irin ci gaba da ake samu na dangane da hare-hare da dakarun sojojin Najeriya suke kaiwa da sauran ɓangarorin tsaro, a gaskiya ana samun nasara. To ga alama shi shugaban ƙasa yana son ya dire ne ta yadda abin zai ɗaure. Ababen da suka faru a baya-baya, ciki har da haɗa wannan haɗaka da aka yi aka kwato yara jihar Oyo, na gani ya bashi ƙarfin gwiwa kuma ya nuna mishi cewa akwai gibi da kurakurai da ake a cikin ɓangaren tsaron wanda kuma yake son ya gyara.
'Yan kwanaki da kila watannin da ke tafa na da tasirin gaskiya bisa makomar ta tsaro da ke a tsakanin zuwa gidan tarihi ko kuma ƙarewa a bakuna na masu siyasar tarayyar Najeriya da ke buƙatar mulki cikin ƙasar a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.